Tsaye daga Ministry Guard na Iran suka ce cewar a yau ne za su yi abin da sai sun ba duniya mamaki, wanda kuma nan da shekara ɗaruruwa ba za a manta ba, za a dinga tunawa da irin ranar nan ta yau da muke ciki. Sannan kai tsaye daga shafin yanar gizo na Donald Trump, inda yake faɗa yake cewa kai tsaye mun samu cikakken iko na sararin samaniyar ƙasar Iran a yau ɗinnan da muke ciki, in ji Trump. Kuma kai tsaye daga shafin military na ƙasar Iran, inda suke cewa Donald Trump ya turo da manyan jirage domin su tare hare-haren da Iran take kaiwa ƙasar Isra'ila. To amma bayanin nan na ga wajen awa wajen 4 da sakarsa a kafafen watsa labarai, amma har yanzu manyan ƙasashe wanda suke goya Iran baya har yanzu ban ji sun ce ƙala ba. Musamman ma Vladimir Putin ban ji ya ce komai ba akan irin wannan tsagalgalewar da Trump yake yi. Zan kuma da muku baya domin ku tuna in kuka ji abin ya faru a yau ɗin nan da daddare, inda ministry ta ƙasar Iran take faɗa cewar yau ɗin nan da daddare za ta yi wani abu wanda za ta ba duniya mamaki, wanda ba ma ƙasar Isra'ila ba, nan gaba shekara ɗaruruwa sai an tuna da abin da za ta yi a yau da daddaren nan. Ku tuna jama'a, yau da daddaren nan. Tsaye dai daga ministry na Iran suka sake rawaitowa da cewa Donald Trump ya riga ya faɗa ya ce kai tsaye mun san inda za mu je mu samu shugaban juyin juya hali Ayatollahi Khomeini inda ya ɓoye. Fa abin da Trump ɗin yake faɗa yake cewa fa ba fa kashe shi za mu yi ba, ba kuma zuwa za mu yi mu ɗauke shi ba. A'a, kawai za mu tabbatar ne da cewar missile ɗinan da yake harba kan mai uwa da wabi farar hula, wannan abubuwa da yake yi ya isa haka. To amma wannan maganar da ba mamaki fa. Irin wannan duk mai hankali duk mai tunani ya san abin da Trump yake nufi akan wannan ɗan tahaliki. Amma insha Allahu Allah ba zai ba ku ikon abin da zuciyarku take nufi ba. In ba dai kun manta ba a baya ba, ai Benjamin Netanyahu ya ce kawai a kashe Ayatollahi Khomeini ɗin nan, dan a kashe shi za a huta da duk wannan hare-haren da wannan dame-damen da yake wa al'ummanmu. Inda Trump ya ce mar a'a kakka ya ka, to yanzu kuma ga maganan nan ta dawo. Abin da nake gaya al'umma kawai addu'a, addu'a, addu'a. Ina gaya muku cewar Yahudawa kaidinsu yana da yawa. Yahudawa kaidinsu yana da yawa da Nasara. Addu'a ita ce take karya su, ba wayo ba, ba kuma dariya ba. In an je an farmake su an samu nasarsari ba a yi ta dariya ba, ba wannan. Kaidinsu shine bala'i. Suna da kaidi, miliyoyin kaidi. Kuma TikTok su ne mun abin da baya mun daɗi. TikTok ba kwai mun adalci. TikTok ba kwai mun adalci. Kowa yana sa bidiyon sa yadda ya kamata, wasu ma yaƙe-yaƙen da ake yi suke sa da kuma dukkan abubuwan da ake yi a duniya, amma ni ba dama in ɗauko rahoto in zo in kafe duk abubuwan da aka rubuta sai ku janye bidiyon nan. To in dai za ku ci gaba da haka, tunda TikTok ɗin ne ba kwa so mu yi, ina da fushi sosai. In na ce ba zan ƙara yi ba har abada TikTok ɗinku ba zan ƙara kallonsa ba. Saura kaɗan in ku ne mun haka da wannan lokacin in riga in resigning da TikTok. Ba kuma abin da zai da ni, tunda kowane yare na duniya kuna ji TikTok. It's very very risky in dai a kaina ne wannan abubuwan da kuke mun. Na ɗauko na yi haɗa bidiyo ɗina, na sa hujjojin wannan abubuwan da na kawo mutane duk su karanta su gani, kun janye bidiyon. To yanzu gashi na yi, ban sa hujjojin da suke nuna haka ɗin ba, na yi shi haka lami.
To alhamdulillah jama'a, ku sa jamhuriyar musulunci cikin addu'a saboda sun tayar kwalayensu. Idan na ce kwalaye ina nufin duk jiragen da suke ji da su. Ƙasar mamaya da haɗin gwiwar NATO sun tayar da jirage har ƙwaya 60 da wani abu, sun kori sun nufi jamhuriyar musulunci a cikin daren nan. Amma na tabbatar da cewa babu abin da za su iya yi saboda jamhuriyar musulunci ta shirya makaman da za ta sauko da su a cikin daren nan. Saboda haka duk da haka kusa ta a cikin addu'a saboda sun tabbatar da cewa fa ta yi musu ɓanna. Kuma jamhuriyar musulunci ta fito ta tabbatar musu cewa in har ba su daina tsakalar ta ba, ba su daina tura mata wa'annan kwalayen jiragen ba da sauran makamai ba, to ba za ta daina ragargaza musu ƙasar su ba. To a yanzu ma dai haka ku shirya jerin ƙirga jiragen da za a barar da su a cikin daren nan. A yanzu dai sama da jirgi kusan 75 aka tura musu.
Domin su je su kai hari jamhuriyar musulunci, amma suna nan suna ta ƙoƙarin karewa. A ci gaba da addu'a, Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Abba Zango. Ka taimaka dan Allah ka yi sharing din wannan bidiyon. To ka ji, ƙasar Saudiya ta ba da umarnin cewa a zaunar da 'yan ƙasar Iran har lokacin da Allah zai kawo sauƙin abubuwan da yake faruwa a cikin ƙasar na wannan tashe-tashen hankali da ake yi. Ƙasar Saudiya ta ce a kula da su cikin aminci 'yan ƙasar Iran. To alhamdulillah, mun wa Allah ta'ala godiya. Amma kai kana Najeriya kana ƙoƙari wai a ga bayan Iran, kana musulmi. To ga ƙasar Saudiyar ma gaba ɗaya ta ce a kula da su cikin aminci, ba wai a ajiye su a cikin gari ba, a kai su cikin daji ma wanda ya fi dajin Sambisa muni, to suna cikin aminci, suna cikin aminci, balle a cikin gari. To ina kira da ku da kuke ƙoƙarin cewa kuna fata ku ga ƙasar Isra'il ta cimma Iran, to wallahi sai dai ta Allah ba ta ku ba, sai dai al'amari na Allah, amma ba wai bakin ku ba. Wannan shine gaskiyar magana. Dan duk wanda yake fatan haka, wallahi sai dai aniyarsa da koma kansa. Wallahi tallahi bai yiwa kana juya hadisi, kana juya aya, kana kare wani, ka ce kai mutum ne mai gaskiya. Ba zai yi ba. Ka tsaya dai gurin sanata ko ɗan majalisa ko gwamna, ka yi fadanci a kawo ka umara ko a kawo ka aikin hajji. Shine kawai inda za ka tsaya kenan. Ka tsaya ka ci abincinka a nan. Shine mu sauƙaƙa wa wannan mutanen in shi annan, mu sauƙaƙa musu. Ba sa cewa a ba su kuɗi su gina famfo ko su yi masallaci ko su zo umara ko su zo aikin hajji. Gurin wa suke zuwa? Tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ma sai da ya faɗi haka. To don haka mu kula, Allah ya sa kuma mu dace.
In dai kai musulmi ne, dole ne ka ji daɗin wannan labarin kuma ku yi liking, ku share. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta halba wani makami mai linzami, inda a jikin makamin ta ɗaura ɗan leƙen asirin ƙasar Yahudawa aka halba tare da shi. Kamin halba makamin sun ɗaure shi tun daga wuya da sama da ƙasa domin ya je ya ba ita ƙasar Yahudawa labarin abubuwan da ake yi. Wannan dai ya biyo bayan hukuncin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ke ma 'yan leƙen asirin da suka shigo ƙasarta domin tsegumta ma ƙasar Yahudawa tsare-tsaren tsaronta da kuma wasu bayanan sirri, wanda an yi amfani da waɗannan 'yan leƙen asiri wurin kai hare-hare cikin motoci da kuma shi kan harin da aka kai na farko a inda ake nazarin kimiyyar nukiliya ta ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Labarin na biyu kuma mai daɗi shine gidan talabijin ɗin ƙasar Jamhuriyar Musulunci da aka kai hari tun ranar Juma'a da ta wuce ya dawo aiki, inda an gyara shi kuma an ci gaba da watsa labarai kai tsaye. Yanzu idan kuna neman labaran abin da ke faruwa kai tsaye a gabas tsakiya, za ku iya zuwa ku gani. Yanzu dai ta ko ina ƙasar Yahudawa, tun daga Tel Aviv, Bat Yam da kuma Haifa, dukansu ƙara ababen fashewa kai kuke ji tun daga sanyin safiyar yau Talata har kawo yanzu, wanda daga ƙarshe dai ita ma ƙasar Isra'ila, wato ƙasar Yahudawa, ta ɗauki alwashin mayar da wasu munanan hare-hare. Ta ce kowane lokaci za a ji ta mayar da martani akan harin da aka yi mata yau, domin kuma harin da aka kai mata yau yayi matuƙar ɓata mata rai kuma ta yi Allah wade da shi. Wani fata kuke musulunci da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma musulman duniya? Sai mun ji daga gare ku.
A lokacin da ake shiga yini na biyar a rigimar Iran da kuma ƙasar Isra'ila, za mu iya cewa a halin yanzu fa rigimar ta sauya sabon salo tun bayan dawowar shugaba Donald Trump na Amerika daga taron G7 da a gudanar a ƙasar Canada. Shugaban na Amerika Trump ya fito ya bayyana cewa ya daƙile shirin da ƙasar Isra'ila take yi na yunƙurin ganin ta kashe shugaban juyin juya halin daular musulunci ta Iran, wato Sayyid Al-Khamenei, inda ya ce a halin yanzu ya ce wa ƙasar Isra'ila su dakata domin yana da burin da yake yi, baya son zubar da jini yayi yawa. Babban burin da ya yanke a yanzu shine a dawo kan tebur domin a sulhunta wannan al'amari. To sai dai jim kaɗan bayan wannan ya wata wallafa a shafinsa na X inda ya faɗa cewa a halin yanzu ba fa buri yake cewa ƙasar Iran ma ta tsagaita wuta ba. Fiye da haka yake buƙata, ma'ana ƙasar Iran ta saranda ta kuma miƙa wuya a game da sha'anin mallakar makamin nukiliya da kuma yaƙin da take a halin yanzu da ƙasar Isra'ila. Sai dai mahukuntan Iran fa Sun ƙara nanata cewa ba su ya kamata a tuntuɓa domin da maganar tsagaita wuta ba. Sun ce abu biyu zuwa uku ya kamata a aiwatar, su da kansu za su duba yiwuwar tsagaita wuta. Na farko, ƙasar Amerika wajibi ne ta fito ta yi condemnation a aikata cewa ta yi Allah tir da Allah wadai akan halin da Iran da ƙasar Isra'ila ta aikata na farmakar ƙasar Iran. Sannan na biyu, su fara dakatar da ƙasar Isra'ila daga farmakar yankin Tehran, sannan su kuma su duba yiwuwar tsagaita wuta. Sai da shi shugaba Donald Trump a ɓangaren sa ba wanne yake buƙata ba. Da ranar yau an ga shugaba Donald Trump ya wallafa a shafin sa X inda yake ayyana cewa ƙasar Amerika a halin yanzu tana da cikakkiyar fawa da iko da sararin samaniyar ƙasar Tehran, inda ya ce komai da za a misalta na Tehran ba za a yi misalinsa da na Amerika ba. Jim kaɗan bayan awanni kaɗan a yammacin yau kuma ya ƙara wallafawa a shafin sa na X cewa sun san maɓoyar Sheikh Said Al-Khamenei, idan suna da buƙata za su iya kashe shi, ma'ana su tashi gurin gaba ɗaya. Amma ya ce ba wannan ne burinsu a yanzu ba, suna da fatan ya fito da kansa sannan kuma ya miƙa wuya domin cimma maganar tsagaita wuta a yankin na Isra'ila da kuma maganar janyewa gaba ɗaya daga mallakar makamin nukiliya. So amma a ɓangaren shugaban addini na Iran wato Khamenei ya sanar cewa ba wai mutuwar ce abin dubawa ba. Ya ce abin da suke dubawa musulunci da kuma ƙasar Iran shine babban tushen da yasa suke yaƙi a kai. A nan fa za mu iya cewa shugaban ƙasar Pakistan ya yi gaskiya biyo bayan wani jawabi da ya ayyana a baya bayan ne ya ce ƙasar fa Isra'ila ba wai da Pakistan da Iran kawai take yaƙi ba, a tana yaƙi ne da kuma ba da kuma face musulunci. Kuma inda ayyana cewa da zarar fa sun gama da ƙasar Iran za su iya komawa kan Pakistan, inda ya ce wajibi ne a gare su tare da ɗaukacin ƙasashen musulmi, ya kira a gare su ya ce wajibi ne su fito domin tallafawa ƙasar Iran a cikin wannan yaƙi da take da ƙasar Isra'ila domin ganin ta yi nasara. Amma a ɓangaren shugaba Putin na Rasha ya fito ya yi kira akan shugaba Ayatollah Khamenei inda ya ce ya miƙa wuya a cikin tattaunawar da suke tsakaninsa da Amerika domin tsagaita wuta da kuma dakatar da shirinsa na mallakar makamin nukiliya. A ɓangaren shugaban ƙasar China shi ma Xi Jinping shi ma ya fito ya yi jawabi inda ya ayyana abin da Iran da Isra'il ta aikata a matsayin abin da bai dace ba, kuma zaman lafiya na ƙasa ba zai lamunce shi ba, amma yana mai haƙurƙurtar da su da su koma kan teburin sulhu domin daidaita al'amarin. Sannan kuma ya yi kira da mahukunta dukkanin 'yan ƙasarsa na China da suke cikin ƙasar Iran ko kuma cikin ƙasar Isra'ila akan su kasance a gurin mai tsaro inda dama masu dawo gida, kamar yadda shi ma shugaba Putin na Rasha ya yi irin wannan kiran a jiya, sannan kuma ya nanata irinsa a yau. A ɓangare guda kuma a yau fa shugaban ƙasar Amerika Trump ya aika da wasu nau'in jirage maɗauka sojojin sama zuwa yankin na Middle East, wato jirgin F-22S da kuma F-35S zuwa yankin na Middle East domin ƙarfafa tsaron so domin ƙarfafa wa sojojin da suke yankin a halin yanzu a ƙara ƙara musu ƙarfi.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.